Yau ne mutum za ka samu shekaransa 30 a duniya, kowace shekara sai an mai tafsirin Alkur'ani, amma kowace shekara ta zo sabuwa lalacewarsa ta fi ta baya. Shi Ƙur'anin ba abin da yake ƙara mishi. Mutanenmu ne yau za ka samu mutum halinsa na bariya waccar, irin na bara, irin na bana, shi haka kullum yake. In ma bai ƙara lalacewa ba, to da ka samu ba abin da ya canza. To ka'ida a musulunci, yadda muka yi karatu muka tashi, sai a samu daɗi na imani da aiki a cikin ayyukanmu. Haka sahabbai suka yi. Amma a ce yadda kake shekaran jiya haka kake jiya, haka kake yau, kuma ana ci gaba da karantar da kai Alƙur'ani, to akwai raunin tasirin Alƙur'anin tattare da kai. Allah ya ce inda ma dutse muka saukar wa Alƙur'ani, da dutse ya rusuna, in ji Allah, da ya zan mai tsoron Allah. Dutse da ƙarfinsa da taurinsa, to ina mutum? To amma gashi nan muna karatu, ana karantar da mu ko a jikinmu. Haka ne, almajiri, almajiri, almajiri ko malami, shi mai karatun bambancinsa da sauran mutane sai ka samu karatun ne da fassarawa. In an sa littafi a gabansa zai karanta ya fassara, idan an sa ƙur'ani a gabansa zai karanta ya fassara. Amma inda za a fito cikin anguwansu, ba yadda za a yi ka gane ya san addini, saboda bayi da hali mai kyau. Haka ne, ba za ka gane mai addini ne ya san ilimin addini ta hanyar ibadarsa ba. Ba abin da zai nuna maka wane ya san addini, ya fahimci addini, ko ta hanyar ibadansa, ko ta hanyar sadakokinsa, ko ta hanyar ayyukan alkhairinsa, ko ta hanyar mu'amalansa. A'a, a dai a karanta a fassara, a nan za a bambance. Amma in aka cire littafi a gabansa, sai ka samu wani wadda bai iya haɗa baki ba a anguwansu ya fi shi kirki. Ana samun haka ko ba a samu? Ana samu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah ya saukar mana da shiriya ne domin mu shiryu. Allah ya saukar mana da shiriya ne domin mu shiryu. In mun nemi shiriya, Allah zai shirya da mu. Amma in ka ƙi ka yi biyayya, Allah zai ɗauko mala'ika ya zo ya canza ka ne? Allah zai turo mala'ika ya zo ya canza ka ne? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi yunƙuri, sai ka samu tallafi da agaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi ƙoƙari karatunmu ya dinga shiga cikin ayyukanmu. In mun yi magana akan imani, mu tsantsanta imaninmu. In mun yi magana akan tauhidi, mu kaɗaita Allah da ibadunmu, mu kore kowace irin naƙasa da tawaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun yi magana akan tafarki, mu tsantsanta bin tafarkinmu bisa tsarin da Allah ya shimfiɗa na Alƙur'ani da Sunna, mu kwaikwayi hanyar magabatanmu na ƙwarai. Mu'amalolinmu, mu yi mu'amaloli irin na addini, mu'amaloli irin na Alƙur'ani da Sunna. Mu tsaya akan ibadunmu don neman kusanci a wajen Allah. Mu tsayu a bisa ayyukan alkhairi domin samun tsira. Wannan shine mai addini.